الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الموت راحة للأبرار. عليكم السلام. وينقلهم به من دار الهموم والغموم والبلاء والأكدار، دار النصب والآلام والأسقام والأخطار، سجن المؤمنين وجنة الكفار، إلى دار الراحة والسرور والفرح والاستبشار، دار فيها ما تشتهيه الأنفس وتلظ الأعين وتختار. فسبحانه من إله يخلق ما يشاء ويختار. أحمده سبحانه على حلو القضاء ومر الأقدار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها الفوز والنجاة من النار. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، وعلى آله وأصحابه الذين جاهدوا في سبيل الله في اليسر والإعسار، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da kasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A wannan ranar ta Juma'a, 17 ga watan Ramadan, wata mai daraja mai albarka, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekaru 1447, wanda ya daidai da 6 ga watan March, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2026, a cikin masallacin Zaidu ɗan Thabit a cikin wannan unguwar ta Gidan Dilo, sa'an nan a cikin babbar jihar Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsiri na Alƙur'ani mai daraja mai albarka tun a farkon wannan watan har zuwa ƙarshen shi insha Allah. Muna gabatar da tafsiri a cikin littafin Alƙur'ani alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, wanda ba mu gushe ba a cikin suran nan mai daraja mai albarka, wato Suratul Fatiha, surar da ke cike da ilimoma masu ɗimbin yawa, surar da ke cike da albarka mai ɗimbin yawa ga wanda ya kasance ya natsu a cikinta, ya mai da hankali, ya fahimci abin da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake isarwa zuwa ga bayi. Shine muke ƙoƙarin bayyana wannan ga al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin mu samu ingantacciyar fahimta ta littafin Allah Maɗaukakin Sarki. So ba mu gushe ba a cikin Suratul Fatiha, Ummul Qur'an as-sab'ul mathani, wadda aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda wannan surar muna a cikin aya ta ƙarshe, gami da ayar da ke gabaninta, gami da ayar da ke kafinta, ayar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da umarni ga muminai al'umma ta manzon Allah a duk lokacin da suka zo yin sallar farilla ko ta nafila da su roƙi Allah Maɗaukakin Sarki shiriya.
Wadda ita ce dalilin samun tsirarsu a nan duniya da kuma gobe kiyama. Babban abin da mutane ke nema, ke faɗi tashi a cikin neman shi a gidan duniya, shine shari'a, wanda idan Allah Maɗaukakin sarki ya shigar da kai, to babu wani wanda ke iya ɓatar da kai. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana cewa mu roƙe shi da ya shigar da mu zuwa ga tafarkin nan madaidaici. Sai ya bayyana mana tafarkin waɗanda aka yi ni'ima a gare su, wanda a wata aya cikin wata sura Allah ya ambata ko suwaye, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin Suratun Nisa'i. Allah ya ce duk wanda ya da'a ga Allah, ya yi da'a ga manzon Allah, to yana tare da waɗannan da aka yi ni'ima a gare su, waɗannan da Allah ya yi ni'ima a gare su daga cikin annabawa da siddiƙai da shuhada'u da as-salihin, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Madalla da waɗannan su zanto abokanan koyinka a nan gidan duniya. Madalla da su su zanto su ne maƙwabtanka a cikin gidan aljanna. So shine muke ƙoƙarin bayani ɗaya bayan ɗaya daga cikin waɗannan, wanda mun ji su game da as-salihin, falalarsu da darajarsu a cikin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, da kuma halayensu da ɗabi'unsu da ayyukan da ya zamto suna aikatawa har suka samu shiga cikin waɗanda Allah ya yi ni'ima a gare su a nan gidan duniya da kuma gobe kiyama. Sai muka fara bayanin cikin ɗabi'un da ya zamto waɗannan da aka yi ni'ima a gare su daga cikin annabawa da siddiƙai da shahidai da kuma bayan Allah na kirki, ɗabi'un da ya zamto babu su a cikin zukatansu, ɗabi'un da ya zamto sun nisanta, Allah ya tsarkake musu zukata daga waɗannan ɗabi'un a cikin zukatansu, daga waɗannan cututtukan a cikin zukata, har yasa suka samu ni'imar Allah. Wanda aje mun yi bayani daga cikin ɗabi'ar da ba za ka taɓa samunta a cikin zuciyar wanda ke jin tsoron Allah ba, ba za ka taɓa samunta a halewa ta wanda ya kasance yana son Allah ba, ba za ka taɓa samunta a cikin rayuwa ta wanda ya kasance yana son samun tsira a gobe kiyama ba, wadda wannan ɗabi'ar ita ce alhasadu, da'ul jasadi, hasada, cuta ta jiki, rashin lafiya ta jiki wadda ke rosa ma mutum addini ga baki ɗaya. Bayan Allah babu hasada a cikin zukatansu. Ya Allah, ka sanya mu daga cikinsu. Za su yi ƙoƙari ne wurin ganin sun nisance ta, sai Allah ya taimake su, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani: ba zai yi kai kaɗai ka zauna ba kana son Allah ya nisanta ka daga laifi kaza, daga mummunar ɗabi'a kaza, kuma kai babu abin da kake bayarwa, babu abin da kake yi don ka ga ka nisanci wannan ɗabi'ar gabaki ɗayanta. Idan ka miƙe, sai Allah ya taimake ka. In ka kwanta kai lukub, sai Allah Maɗaukakin sarki ya barka da dabarar kanka. Kuma duk wanda Allah ya bashi da dabarar kanshi, ba zai taɓa rabauta a cikin rayuwa ba. Allah ya ce a ƙarshen Suratul Ankabut: walladhina jahadu fina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a ƙarshen wannan surar da cewa duk waɗanda suka ba da gaskiya cikin addininmu, duk waɗanda suka mai da hankali wurin samun tsira da bin tafarki madaidaici ta hanyar aikata ayyukan alkhairi da nisantar dukkanin abin da Allah baya so, to lanahdiyannahum subulana, wallahi za mu shiryar da su hanyoyinmu, wallahi za mu datar da su zuwa ga cimma rahamarmu, wallahi za mu musu nuni, mu taimake su, musu tawfiqi da samun gidan aljanna. Wannan in ji Allah. Kuma Allah yana tare da masu kyautatawa.
So ‘yan uwa musulmi, daga cikin ɗabi'u halewa wanda ya zamto masu tsoron Allah as-salihin, bayan Allah na kirki waɗanda Allah ya umurce mu da mu roƙe shi ya shiryar da mu zuwa ga tafarkinsu suka nisanta, ba za ka sami wannan ɗabi'ar ba a cikin zukatansu, ba za ka sami wannan halin ba a cikin ɗabi'unsu. Ita ce ɗabi'a ta alkibaru, wato girman kai. Bahaushe ya ce rawanin tsiya. Duk wanda ke jin tsoron Allah ba za ka tarar da shi mai girman kai ba. Duk wanda yake son samun tsira a gobe kiyama ba za ka tarar da shi mutum ne da yake ɗaukar kai ga bayin Allah ba. Yana ɗaukar bayin Allah kamar yadda Allah ya halicce su, ba bambanci. Saboda tsakanin bayi ba za ka taɓa samun wani bambanci da ke tsakankaninsu ba a wurin Allah sai da tsoron Allah. Babu wanda ya fi wani a gidan duniya a wurin Allah sai fa wanda ya fi mutum jin tsoron Allah. A duk lokacin da ya fi ka jin tsoron Allah, to fa ya fi ka daraja a wurin Allah, ya fi ka girma a wurin Allah. Ko mai ka fi shi na duniya, ko mai ka fi shi na ni'imar duniya. Domin ni'imar duniya Allah na bayar da ita ga wanda yake so da ma wanda baya so. Amma ni'ima ta imani, ni'ima ta tsoron Allah, Allah bai bayar da ita sai ga wanda yake so. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin waɗanda kake so. Shi yasa Allah ya ambata mana a cikin Alƙur'ani a suratul Hujurat, Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا
Na'am.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Hasbuk. Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci cewa ya ku mutane, ku san da cewa mun halicce ku a gidan duniya maza da mata, sa'an nan muka sanya ku dangi-dangi, ƙabiloli don ku san juna. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk da wannan bambancin da muka sanya a tsakankaninku, wanda dai ya fi karimci daga cikinku a wurin Allah, wanda ya fi girma a wurin Allah, wanda ya fi mutunci a wurin Allah, wanda ya fi daraja a wurin Allah shine wanda ya fi ku kiyaye dokokin Allah. Da ka zamto kana ƙoƙarin kula da dokokin Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai soka. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari duk yadda za mu yi mu nisanta kawunanmu daga wannan mugunyar ɗabi'ar ta girman kai. Duk da cewa innan nafsal bashariya bi tabi'atiha tanfiru min al-kibr wa tubghidu al-mutakabbirin. Rayuwa ta ɗan adam a ɗabi'ar ta yadda Allah ya halicce ta tana nisanta, tana gudun girman kai, kuma tana ƙyamar duk wanda ya zanto mai girman kai ne a cikin al'umma. Duk wanda yake neman izza ta hanyar girman kai, so ya kasance kamar wanda yake neman ruwa ne daga cikin wuta. Wanda mu muna cikin wani zamani da ya zamto wannan ɗabi'ar mummuna ta girman kai ta yaɗu a cikin al'umma, da masu ilimi da jahilai, da maza da mata, da manya da ƙanana, da masu kuɗi da talakawa. Wannan ɗabi'ar ta yi katutu a cikin al'umma a yau. Girman kai, saboda abun da kaga Allah Maɗaukakin sarki ya baka na duniya, sai ka tarar da wanda Allah ya bashi ilimi, wani abu na ilimi, ka tarar da shi yana ɗaukar kai ga waɗanda ya zamto ba su da wannan ilimin a gidan duniya. Sai ka tarar da wanda Allah ya bashi dukiya yana ɗaukar kai, yana wulaƙanta talakawa. Sai ka tarar da wanda Allah ya bashi mulki yana wulaƙanta waɗanda ke a ƙasa gare shi. Sai ka tarar da wanda ya zamto ya ga Allah ya buɗe mai wata taska daga cikin taskoki na arzikin Allah, sai ya dinga wulaƙanta bayan Allah a cikin rayuwa ce. Mummunan ɗabi'a ce, kuma aƙibarta, ƙarshenta ba zai taɓa kawo ma mutum alkhairi ba. Allah ya ba mu misali a cikin Alƙur'ani ga waɗanda ya zamto sun yi girman kai, a ƙarshe kuma babu inda wannan girman kai ya kai su sai face a cikin ramin da na sani da bai amfanin su a gobe kiyama.
Ka ɗauki misali da Ƙaruna, ya rayuwa ta kasance a lokacin shi? Saboda abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi na arziki, na dukiya, sai ya koma yana wulaƙanta mutane. Ya yi jafa'i ga Annabi Musa, ya mai ƙazafi, ya shirya da shi da wata mata cewa ta je a lokacin da Musa ya tashi yana huɗuba a cikin mutane da cewa gata da ciki, kuma wannan cikin na Musa ne, annabin Allah Maɗaukakin sarki. In ya fito a cikin al'umma yana tinƙahu, yana taƙama, yana tafiya wadda Allah Maɗaukakin sarki baya son wanda ke irin wannan tafiyar a cikin al'umma. Su kuma 'yan duniya suna ɗaga ido suna kallon shi, suna fatar ina ma da a ce su samu irin dukiya ta yi. Ai shi mutum ne mai babban rabo a gidan duniya wanda Allah yake so. Su ko da ba samu dukiya irin tashi ba, Allah bai son su a cikin rayuwa. Haka masu raunin imani ke ɗauka a cikin zuciya. A duk lokacin da ya ga Allah ya ba wani irin shi a gidan duniya dukiya, shi ko bai samu irin ta ba, ɗaukar yake Allah bai son shi. Saboda ga nashi tunani gajartacce, lalatacce, ɗauka yake sai wanda Allah ya ba dukiya kaɗai Allah yake so. Ga hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa inna Allah yu'ti ad-dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah yana ba da duniya, yana shimfiɗa ta ga wanda yake so, kai har wanda ma Allah baya so. Ka tarar da ƙatoton kafiri da dukiya mai ɗimbin yawa. Yau gashi a duk duniya waɗanda suka fi kowa dukiya da arziki su waye? Kafirai ne. To shi ke nuni akan cewa Allah yana son su. Kai ne baka kana neman ma kuɗin sayan kwano guda na gumi misali. Sai Allah ya ce walakin yu'til iman man yuhibbu. Sai dai Allah yana bayar da imani ne kaɗai ga wanda yake so. Kaga ashe kai da Allah ya ma arziki da samun musulunci da samun kanka cikin al'ummar manzon Allah, al'umma mai aminci, mai daraja, mai girma, zaɓaɓɓiya daga cikin al'ummomi, ka gode wa Allah. Ga Alƙur'ani a gaba gare ka, ga hadisan Annabi Muhammad a gaba gare ka, ga malamai suna ma wa'azi dare da rana, ana kwaɗaitar da kai da samun rahamar Allah da samun gidan aljanna. Wace ni'ima tafi wannan a cikin rayuwa? Amma ka koma ganin kake idan Allah bai baka dukiya ba, duk bai ma ba a cikin rayuwa. Allah ya ba mu labari game da Ƙaruna, babban takadari mai girman kai. Me ya faru gare shi wannan fa? Allah ya ce inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alayhi.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليه وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce shi Ƙaruna ya kasance daga cikin mutanen Musa, sai ya fanɗare musu, ya bar hanyar gaskiya. Saboda da ya tsayu akan wannan karantarwar ta Annabi Musa, da bai fada cikin halin da ya fada ba. Allah ce muka bashi wani abu na taskoki na dukiya wanda ya zamto jama'a mai ɗimbin yawa suna kasawa a wurin ɗaukan makullayya na buɗe waɗannan taskokin ɗakuna da ya zamto taskoki na dukiya na Ƙaruna suna a ciki, a cikinsu maƙil, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Makullayyan da za a ɗauka na buɗe waɗannan ɗakunan da taskoki dukiyoyi suke a ciki, al'umma mai ɗimbin yawa, ka ce mutane masu ɗimbin yawa suna kasawa a wurin buɗe waɗannan ɗakunan, ɗaukan makullayyan na musu wahala saboda tarin yawansu. Ka duba yadda Allah ke shimfiɗa arziki da dukiya ga bayi don ɗaya jarabce su. Mutane ne suka ce mishi ya kai Ƙaruna, la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin.
Kakka dinga ɗaukar kai, kakka dinga wulaƙanta mutane, kakka yi girman kai, saboda Allah baya son masu girman kai. Abinda Allah ya baka, me ya kamata? Me Allah ya ce a bayan wannan ayar?
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labari game da rayuwa ta Ƙaruna. Mutane ne na ce mai da cewa wa btaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah, kayi ƙoƙari cikin abin da Allah ya baka na dukiya na wannan taskar ka nemi lahira. Duk abin da Allah ya baka da dukiya da lafiya da ni'ima, wallahi an baka ne don ka nemi lahira. In har kai da ka mutu baka yi aikin da za ka samu tsira gobe kiyama ba, wallahi sai ka yi burin da a ce wannan dukiyar Allah bai baka ko sisi ba a gidan duniya. Sannan kada ka manta da rabonka a gidan duniya. Ka ci ka sha, ka taimaki bayan Allah, a yi walwala, amma fa ka tabbata ka fidda haƙƙin Allah da haƙƙin bayan Allah a cikin wannan dukiyar. Kar ka yi ɓanna a doron ƙasa. Kar ka zanto kana amfani da dukiyar taka a wurin yaɗa sabon Allah a doron ƙasa, a wurin sababar da fitintunu a doron ƙasa, saboda Allah bai son maɓannata. Duk wanda ya zanto yana yaɗa ɓanna a cikin doron ƙasa, to Allah baya son shi, saboda mutumin banza ne irin wannan, babu abin da ake so a wurin shi. Me Allah ya ce a gaba? Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba yana bayani game da shi annabi Qarun, da game da shi Qaruna, lamarin shi da shi da mutanen shi, yadda ya sha wahala da su, yadda ya koma yana girman kai, ya kasa bin abin nan shawarar su, ya kasa ɗaukar karatun da suke mai da nasiha. A ƙarshe girman kai ya sanya rawanin tsiya a cikin rayuwa ta cikin al'umma. Fa kharaja fi qaumihi fa kharaja ala
فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Ana nan wata rana ya fito da shi da jama'a ta yi, da bayin shi, da dabbobin shi, da ni'ima ta yi. Wannan fa ana tafiya cikin gari, ana takama, ana bushe-bushe, ana kaɗe-kaɗe, ga Ƙaruna ya fito, babban mai arziki na wannan lokacin. Su ko 'yan duniya, ya ku bayi waɗanda ba su san Allah ba, babban himmar su gidan duniya ne. Su dai a ce a sha inhum illa kal an'am bal hum adall, kamar dabbobi ne kawai, su dai babu himmar su illa a ci a sha, a sanya sutura kawai. Suka ce ya kai can mu, ina ma da a ce mu samu irin abin da aka ba Ƙaruna, shi kan ɗan sa'a ne, ya taka sa'a a gidan duniya, daman da sa'a aka haife shi, kuma da ita zai mutuwa ga baki ɗaya. Ina ma da a ce mu samu irin dukiya ta yi. Qala alladhina
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصالحون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayani. Su ko masu ilimi, masana Allah, masu jin tsoron Allah, masu fatan samun gidan aljanna, suka ce kai canku, lada abin da ke a wurin Allah na rahama, na arziki, na gidan aljanna, wallahi ya fi alkhairi fiye da abin da aka ba Ƙaruna, ya fi alkhairi fiye da abin da ku kuke fata ku samu. Ina ma da a ce kuna hankalta, amma babu wanda ke gane wannan, babu wanda ke iya ɗaukar wannan shawarar sai as-salihun, su ne bayan Allah. Kaji waɗanda aka yi ni'ima a gare su ko sabirin, sai masu haƙuri.
Wanda suna daga cikin waɗanda aka yi ni'ima a gare su, su kaɗai ke gane wannan, su kaɗai ke ɗauka irin wannan shawarar. A ƙarshe ko tafiya ta yi tafiya, cikin wannan girman kai sai da Allah ya nuna mai shi ba kowa ba ne ga baki ɗaya. Yana tafiya cikin wannan halin da takama, ana gushe-gushe, ana kaɗe-kaɗe, ana wulaƙanta bayan Allah, ana wulaƙanta talakawa. Allah ce fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh.
فخسفنا به وبداره الأرض وما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana cikin tafiya a wannan halin ta takama, sai muka nutsar da shi, muka kisfe shi da shi da dukiya ta da komai nashi a cikin ƙasa. Yana nan yana tafiya a cikin ƙasa sai zuwa tashin alkiyama, in ji Annabi Muhammad, saboda girman kai. Kuma Allah ya ce bai da wasu jama'a, wasu mutane da za su iya taimako ne a kuma bayan Allah. A duk lokacin da bala'in Allah ya sauka a kanka, duk duniya ta taru, wallahi ba za ta iya kuɓutar da kai ba, saboda Allah mai tsananin ƙarfi ne shi. Kamun shi ba irin kamun 'yan sanda ba ne shi. Su haka ya faru a wannan halin. A ƙarshe ko waɗannan da ya zamto suna neman duniya suka yi fatan ina ma da a ce mun samu irin abin da ya samu, su da kansu suka dawo suna da sun sani. Suka ce da Allah Maɗaukakin sarki bai yi rahama gare mu ba, bai yi jin kai gare mu ba, da mu ma an kisfe mutane da shi a cikin wannan ƙasar gabaki ɗaya. Kai, ashe dai Allah Maɗaukakin sarki mai hikima ne. Kai, ashe dai Allah Maɗaukakin sarki ya san abin da ya fi dacewa da bayi fiye da mu karan kanmu. Abin da ya faru kenan. So ƙarshen duk wani da ya zamto ta ƙadari mai girman ka kenan a cikin al'umma. Kada ka zamto kana girman kai a cikin bayin Allah, ba siffar bayin Allah ba ne waɗanda suke samun ni'imar Allah, waɗanda kake roƙon Allah a cikin sallar ka da ya shiryar da kai zuwa ga tafarkin su. Kakka wulaƙanta kowa a gidan duniya. Duk abin da Allah ya baka, ilimi ne, ɗaukaka ce, arziki ne, ni'ima ce ta lafiya, ta ko menene, kada ka ce ana al'alim wa antumul jahilun, aini malami ne, kuko jahilai ne. Ana ta'i wa antumul mudhnibun, aini ina bautar Allah, kuko kullun cikin sabon Allah ake. Ana al-muhtadi wa antumud dallun, ni ina kan shari'a, kuko batattu ne. Ana al-muwaffaq wa antumul muqassirun, ni kan ai Allah ya datar da ni, kuko kullun kuna samun tabara a cikin rayuwarku. Wa ana taqi wa antumul fasiqun, aini ina jin tsoron Allah, kuko fasikai ne. Kada ka dinga faɗin wannan, ba kyau. Da a ce rahamar Allah za ta jaye a wurinka da falalar Allah da kyautatawa Allah a gare ka daidai da kyaftawa ido, to wallahi al'azim da ka halaka a gidan duniya. Allah ne yake taimakon ka dare da rana. Ka tuna falalar da Allah ya maka, ka tuna kyautar da Allah ya baka. To dan me kuma zaka rudu da ilimin da Allah ya baka ka dinga wulaƙanta wasu? Dan me zaka rudu da dukiyar da ke gare ka ka dinga wulaƙanta wasu? Dan me zaka rudu da lafiyar da ke gare ka ka dinga wulaƙanta wasu? Ka ji tausayin su. Waye kai? Me ka basuwa har Allah ya baka dukiya? Me ka basuwa har Allah ya baka ilimi? Me ka basuwa har Allah ya baka arziki? Me ka bashi ne? Kada kai wannan, saboda idan da babu suturar Allah gare ka da falalar Allah da rahamar Allah, wallahi ba kowa kake ba gidan duniya. Shi yasa Allah yake cewa a suratul Nisa, kadhalika kuntum min qablu famanna
كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا.
Allah madaukakin sarki ya ce haka kuke a can farko, matattu, wannan babu shiriya, sai Allah ya muku baiwa kuka samu shiriya, kuka samu arziki. Don haka ku nutsu, kada ku lakanta bayin Allah. Da can ku kaskantattu ne, Allah ya ɗaukaka ku. Da can ku talakawa ne, Allah ya ɗaukaka ku. Da can ku kun kasance jahilai ne, Allah ya ba ku ilimi. Ba kuma sanya ake rubutu ba, ballanta na karatu.
To kuma dan me kuma za ku dinga girman kai ne ga bayin Allah? Da ba dan da taimakon Allah ba, da ba dan da Allah ba, to wallahi azim da mutane sun kasance ba su da bambanci da dabbobi ga baki ɗaya ta kowace fuska a cikin rayuwa. Shi yasa Allah ya ce yamunnuna alayka an aslamu.
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wai suna ma gori ya kai Muhammad saboda ɗai sun karɓi addinin musulunci, suna ganin su yanzu har sun kai wasu ga dukiyoyinsu da Allah ya ba su da ilimi da menene duka, har suna maka gori. Allah ya ce ka ce kada ku yi min gori da musuluncin ku wannan fa, dan da ku zamto mutanen kirki da ku zamto na banza duk ɗaya yake a wurin Allah. Wa ma antum bi mu'jizina fil ard, ku ba za ku iya buwaye Allah ba a doron ƙasa. In ka zamto na kirki, kanka ka taimaka a cikin rayuwa. In ka zamto na banza ma, kanka ka kaskanta a cikin rayuwa. Da za ku bi tafarkin shari'a, kun taimake kanku ne. In ma kun bi wanda ba shi ba, wallahi kanku kuka wulaƙanta. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yudillu alaiha. Kowa ya bi hanyar shari'a saiti, to wallahi dan kan shi, kuma duk wanda ya bace kan shi ma a cikin rayuwa. Balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin. Kai, Allah ne fi cancanta ya muku gori saboda ya shirya da ku zuwa ga imani. Ya same ku talakawa kaskantattu jarirai a cikin daji kuna kiwon dabbobi, kuka dawo cikin hasken musulunci. Li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah ya fidda ku daga cikin dohwai na bata, na shirka, na jahilci, na rashin wayewa zuwa ga haske na musulunci, na alqur'ani, na sunnar annabi Muhammad. To burin gorin me za ka yi ga bayin Allah kuma da abin da Allah ya baka ba kai ka bakin kashi ba a gidan duniya, in dai har ku masu gaskiya ne shi? To saboda me za ka yi girman kai ne? Baya daga cikin siffa ta bayin Allah. Saboda me za ka ruɗe ne? Bai daga cikin siffa ta bayin Allah. Ka tuno da asalinka. Shi yasa malamai suka ambaci ma'ana ta girman kai a harshen Larabci da kuma istilahi, wanda suke cewa ma'ana dai ta girman kai tana komawa ar-rif'atu wash-sharfu wal-'azma wat-tajabbur kal kibriya. Shine ɗaukar girma, ɗaukar jijji da kai, ɗaukar ɗaukaka wannan fa da ta kadaranci, wanda girman kai zunubi ne, haramun ne a sunnar Manzon Allah. Mutum zai yi girman kai ya dinga jijji da kanshi saboda shekaru da ya tara, saboda matsayi da yake da shi, saboda ilimin da yake da, saboda kaza da yake da, saboda kaza da yake da. Shi yasa Allah ya ce sa'asrifu an ayati alladhina
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون فيها يتكبرون في الأرض
fil ard bighayri alhaqq. Allah madaukakin sarki ya ambata cewa lalle zan juyar da ayoyina daga waɗannan da ke girman kai a cikin doron ƙasa ba tare da gaskiya ba. Don me za ka dinga girman kai ne? Don me za ka dinga girman kai ne ga bayin Allah? Me ka taka ne a gidan duniya? Me ka samu ne? Da Allah zai riƙe lafiya a gare ka a yau, je ka nemo ta, ba za ka same ta ba. Shi yasa a lokacin mutuwa idan ajali yayi, za a kira likitoci, a kira masu tawada, a kira waye-waye, duk me suke ne ga baki ɗaya. Allah ce kalla idza balagati taraqi.
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.
Jayyid. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata da lokacin ƙarewar rayuwarka a gidan duniya ya riga da yayi.
To wallahi al'azim, babu wani likita da ke iya magance maka magagin mutuwa, babu wani likita da ke iya baka lafiya, babu wani cikin iyalanka da ke iya hana mala'ikun mutuwa da su ɗibi rayuwarka. Ina dukiyarka? Ba ta da amfani ga baki ɗaya. Ina ƙungiyarku? Ina fatinku na siyasa? Ina kujerarka? Duk ba ta da amfani ga baki ɗaya. Ba ma za a yi daka mutu cikin wannan ofis ɗin ba, ba za a yi da a yi mawanka cikin wannan ofis ɗin ba, don kakka lalata shi da ɗoyi. Ba za a yi da cikin ɗakin kama a yi mawanka a cikin shi ba, inda ga iya conditions nan sun kewaye ga baki ɗaya. AC ne, sanyi ne ke bugawa dare da rana 24 hours a cikin gidanka, don kakka lalata wannan zanin garin, don kakka lalata wannan tiles ɗin, ka sa ɗakin ya bai da wari ga baki ɗaya. To ina girman kai ga baki ɗaya? Ka taimaki bayan Allah, ka wulaƙanta kowa a gidan duniya. In kai, babu ko shakka Allah zai wulaƙanta ka. Shi yasa shi girman kai, ɗauka kai ga al'umma, ya zo akan fuska guda biyu, wanda mutum na iya ɗaukar wannan ta hanyar ayyuka na alkhairi da yake yi, wanda wannan babban laifi ne hakika ne. In Allah ya ma tawfiki, kana da a gare shi, kana kan addinin musulunci, ka kaskantar da kai, sai Allah ya ɗaukaka ka a gidan duniya. Halin Annabi Muhammad kenan, bai da girman kai. Halin bayan Allah kenan. Na biyu kuma, mutum ya kasance nuna cewa ga al'umma shi ƙoshe yake, shi ma wannan girman kai ne. Shi baka nema a wurin kowa, baka buƙata a wurin kowa, kana bayyana musu ta lisanul hal, ta fuskar jikinka, wannan fa ai da ganin mu ka san mun ci mun koshi ga baki ɗaya. Wannan shi ma girman ka ne a sunnar Manzon Allah. Sai sa Allah madaukakin sarki yake cewa kadhalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi.
كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Shi da yasa ya kasance yanzu duk wanda ya zanto rayuwar shi wannan halin ne, nuna wa al'umma shi ya ci ya ƙoshi, ta hanyar yaɗawa a gidan duniya, ko ta baza labarai, ta hanyar turawa a social media, ta mai da sauransu. Duka wannan fa yana daga cikin shi. An jarabce mu da wannan ta rashin fahimtar addini hakika ne da bi mu son zuciya ya sa muke fadawa cikin sabon Allah ba tare da fahimta ba. Girman kai ne wannan. Shi yasa ya inganta a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingantacce, wannan hadithul qudsi ne. A lokacin da malamai ke bayani game da ma'ana ta alkibriya'u, suka ce at-tarafu'u an al-inqiyad wa la yastahiquhu illa Allah ta'ala. Mutum ya dinga kambama, yana ɗaukar kai game da bin gaskiya, shi bai cancanci ta ba, shi za a ma wa'azi, shi za a faɗi ma gaskiya, shi za a ba shawara. Wanda yana cikin Tajul Arus a mujallar na 14, shafi na 8 zuwa na 9, da Lisanul Arab na Ibn Manzur, mujallar na 7, shafin 579, yana cikin Mu'jam Maqayisul Lugha amma da ta 195. Annabi Muhammad yake cewa Allah ya ce al-kibriya uridai wal azmatu izari, faman naza'ani fi shay'in minhuma qasamtuhu wala ubali. Girma wannan ya kasance mayafi na ne, in ji Allah. Jiji wannan fa da kai ya kasance kwarjalle na ne, gyauto na ne, in ji Allah. Duk wanda ya yi shige na shige, ya yi jayayya da ni a cikin girma da ɗaukaka da jijji da kai, to babu ko shakka Allah ce zan mutsutsuka shi, zan halaka shi, kuma ban dan ba, in ji Allah. Ka bar girma ga Allah, ba naka ba ne, kaskantar da kai an naka, kai bawan Allah, sai Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka ka. Wanda ga bayanin malaman suna cewa alkibriya'u batar haqq wa gamtun nas, shine kin gaskiya, kin ɗaukar gaskiya, kin bin wa'azi da kuma wulaƙanta mutane, kamar yadda Annabi Muhammad ya ambata a cikin hadisi ingantacce. Babu ko shakka al-Imam al-Kafawi yake ambatawa A cikin Alkulliyat a shafi na 28 yake cewa huwa an yara almar'u nafsahu akbar min ghairihi. Girman kai, rawanin tsiya, shine mutum ya kama ganin cewa shi ya fi wani daraja, shi ya fi wani arziki, shi ya fi wani ilimi, ta hanyar wulakantawa. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya fifita sashen juna akan sashi a gidan duniya. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. A cikin arziki ma Allah ya fifita ku, a cikin ilimi ma Allah ya fifita ku. Amma in ilimi ne, Allah ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin, sama duk wani mai ilimi akwai wani wanda ya fi shi sani, in ji Allah. Ko mai ilimin ka akwai wanda ya fi ka sani. Wanda mun bi Annabi Musa, hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad a cikin Sahihul Bukhari. Qama Musa khadiban fi qaumihi. Annabi Muhammad ya ce Annabi Musa ya miƙe yana huɗuba a cikin mutane ne. Fasa'alahu rajulun, sai wani mutum ya tambaye shi, wa ya fi kowa sani a doron ƙasa ya Musa? Ya ce ana ni. Ya ce na fi kowa ilimi a doron ƙasa. Fa'atabahu Allahu ala dhalik. Sai Allah ya zargi Annabi Musa akan wannan. Dan me zai faɗi haka? Missa bai mai da ilimi zuwa ga Allah ba. Allah ya ce gaje akwai wani bawa Nana can bi majma'il bahrain, akwai ilimin da na sanar da shi wanda kai baka da shi. Ya ce ya Ubangiji, ta ya za a yanci mai samu wannan ilimin? Sai Allah ya lura da shi, duk ilimin ka akwai wanda ya fi kashi a gidan duniya. Su babu ko shakka ƴan uwa musulmi, wannan mummunar ɗabi'a ce, bayan Allah ba su da wannan a cikin rayuwa. Shi yasa a cikin Alƙur'ani wurare da dama Allah Maɗaukakin sarki ya yi nuni akan cewa girman kai bai da amfani, ɗabi'a ce ta ƙasƙantattun bayi, ɗabi'a ce ta waɗanda ba sa jin tsoron Allah. Amma bayan Allah masu tsoron Allah, wallahi babu girman kai a cikin rayuwarsu. Ai Allah ya ambata muna a cikin Suratul Furqan ɗabi'unsu a doron ƙasa. Walladina wa ibadur Rahman alladhina yamshuna.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Allah ya ce bayan Allah mai rahama su ne waɗanda suke tafiya a cikin doron ƙasa. Tafiya wannan fata babu girman kai, babu ɗaukar kai a bayan tafiya wannan suke ta bayan Allah, babu wulaƙanta bayan Allah a cikin wannan. Sannan idan jahilai suka musu magana ta wauta, ta jahilci, sukan babu abin da ke fitowa a cikin bakinsu illa aminci aminci. Babu mutum faɗa wannan fa. Wanda Allah yake ambatawa a suratu Ibrahim ya ce wastaftahu wa khaba kullu
واستفتحوا وخاب كل جبار كل جبار أثيم.
Kullu. Anida.
كل جبار أنيد.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata cewa bayan wannan abun ya kaure tsakaninsu da su da annabin Allah, sai ya zamto kowane daga cikinsu ya nemi hanya ta mafita ta hanyar roƙon Allah, ta hanyar koma zuwa ga Allah. Shi ko duk wani takadari mai girman kai ya tozarta, ya taɓe, ya wulaƙanta, in ji Allah. Allah ya ce dai innahu la yuhibbul mustakbirina. Allah dai shi baya son masu ɗaukar kai, baya son masu girman kai. Allah ya ambata mana har wa yau a cikin suratul Safat, suratul Furqan, Allah ya ce laqad istakbaru fi anfusihim.
لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
Bayan Allah ya ambaci siffa ta bayan Allah da ayyukansu da jin tsoronsu ga Allah da ranar alkiyama da aikata ayyukan alkhairi, sai Allah ya ce lalle tabbas su waɗancan miyagun na bayan Allah daga cikin bayan Allah fasikai sun yi ɗaukar kai, sun yi girman kai, sun ɗora ma kansu girman kai a cikin rayukansu ta hanyar nuna ma bayan Allah ba kowa ba ne, saboda abin da suka taka na gidan duniya da Allah ya ba su na dukiya ko na ilimi ko na mukami ko na matsayi. Wa atuwan kabira, suka yi ta ƙadaran shi wannan fa mai girma a doron ƙasa.
Suka fandare ma gaskiya a doron ƙasa, in ji Allah. Allah yake ambata har wa yau a cikin suratul Safat, ya ce innahum kanu idza qila lahum.
إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا لا إله إلا الله.
Illa Allah. Yastakbirun.
لا إله إلا الله يستكبرون.
Wa yaqulun.
ويقولون
A inna latariku.
ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا.
Na'am, alihatina li sha'irin majnun.
ويقولون أئنا لتاركو آلهتهم
Alihatina li sha'irin majnun.
آلهتنا لشاعر مجنون.
Bal ja'a bil haqqi.
بل جاء بالحق وصدق المرسلين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci cewa su sun kasance a duk lokacin da aka kiraye su zuwa ga su shaida ba macancancin bauta da gaskiya sai Allah, suna girman kai. Kaga wannan siffa ce ta mushrikai da munafukai. In an kira su zuwa ga gaskiya ga addinin Allah ba sa bi, dan ganin suke irin Muhammadu shi zai kiran su zuwa gaskiya, yaushe aka haife shi ga baki ɗaya? Suna cewa wai shin mu yanzu za mu ba allolinmu, ababen bautanmu, mu je zuwa ga wani mawaƙi mahaukaci? Sun jingina wannan ga Annabi Muhammad. Muhammadu ne mawaƙi, shine mahaukaci, sallallahu alaihi wasallam. Bal ja'a bil haqq, Allah ya ce sam sam tir, abin da kuke faɗi ba gaskiya ba ne, sai dai ya zo da gaskiya, kuma dukkanin manzanni na Allah, Annabi Muhammad na gasganta da'awarsu ne gabaki ɗaya. Ƙarya ne, Muhammadu ba mawaƙi ba ne, ba mahaukaci ba ne, saboda ba ko da shi waƙa ba. Wa ma allamnahu shi'ra.
وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن كريم.
Ba a koyar da shi waƙa ba, kuma ba ta kama, bai kamata ga haƙƙin manzon Allah ya dinga waƙa irin wannan waƙoƙin shirmen na bankaura a gidan duniya. Babu abun da ke cikin aiko Annabi Muhammad yake ɗauke da shi illa ambaton Allah da Alƙur'ani mai karimci mai daraja, shi kaɗai ne. Allah ya bayyana cewa daman mawaƙa mashirmanta ne, kuma a duk inda ka tarar da mawaƙi ana bin shi, to mashirmanta ne irin shi a gidan duniya. Wawaye su kaɗai ke bin mawaƙa. Washu'ara'u yattabi'uhumul ghawun.
والشعراء يتبعهم الغاوون.
Alam tara.
ألم تر أنهم في كل واد يهيمون.
Nan ma ya isa. So mu dubi wannan da ka tarar da kai bayan mawaƙi wani na Hausa ko na Turawa ko na Yarbawa ko na waye ko na waye, ka tabbatar kai ma kana daga cikin wawaye, in ji Allah, shirmantacce irin shi. Ba kwa ganin yadda suke kutsawa cikin lamarin Allah? Ba kwa ganin yadda suke kutsawa a cikin lamari na addinin Allah? Ba kwa ganin yadda suke kutsawa a wurin sababar da ɓanna da gaba da faɗa da sabon Allah da ɓanna a doron ƙasa? Suna faɗin abin da ba sani ba a cikin lamarin Allah, su dinga kirari wanda bai dace ba, su jingina wa Annabi Muhammad siffofi na Allah, su ɗauke shi a aza shi bisa ga matsayi na Allah. Me abba su yi? Su tare da sha'awoyi, su faɗi fasikanci, a ɗauki zantuka munana a cikin waƙoƙinsu. Ba kwa gani ne, in ji Allah? Wanda Allah ya sake ambata muna a cikin Alƙur'ani, a inda Allah yake cewa a suratul Nisa: lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillah.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربين.
Muqarrabun.
ولا الملائكة المقربون.
Na'am. Wa man yastankif.
ولكن ومن يستنكف عن عبادته ويستغفر ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
Wa yastakbir. Na'am. Masha Allah shek. Allah madaukakin sarki ya ce lan yastankifa al-masih an yakuna abdan lillah. Shi al-masih annabi Isa bai kyamaci ya kasance bawan Allah ba, saboda ya san zama bawan Allah ba aibu ba ne, wannan ɗaukaka ce a cikin rayuwa. Ka zamto Allah ya kira ka bawan shi, wallahi babu abin da ya fi kai wannan daraja a cikin rayuwa, saboda ka san Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Kana son Allah, Allah yana son ka. Me ya bakin cikin ka a gidan duniya? Babu shiga baki ɗaya. Shi yasa wani bawan Allah daga cikin magabata, lokacin ajali yayi, sai aka ce zai mutu. Sai ce ina za a ɗauke shi in ya mutu, ina zai je ne? Aka ce zuwa ga Allah. Ya ce wallahi ya san masoyi ba zai wulaƙanta masoyin shi ba. Shi yana son Allah, ya ko san Allah ba zai wulaƙanta shi ba. Ka tsaya matsayin bawan Allah a gidan duniya, Allah zai taimake ka. To dingina ma annabi Isa da ake dan Allah ne ko Allah ne, baya son wannan, bai yadda da wannan, shi bawan Allah ne, manzon Allah ne. Haka ma mala'ikun Allah waɗanda ake kusantarwa zuwa ga Allah, su ma ba sa kyamar a kira su matsayin bayin Allah. Allah ce duk wanda ya kyamaci bauta ta daga cikin bayan shi, ya ɗauki girma ya ɗora ma kai ne wanda bai cancanci shi ba irin na Allah, ya yi girman kai, ya yi faɗi a doron ƙasa, ya ɗauki kanshi wani abu, to Allah zai tayar da su a gobe kiyama, ya tara su a wuri ɗaya don ya saka musu da abin da suka aikata. Amma waɗannan suka yi imani, fa amman ladina amanu wa amilus salihati fa yuwaffihim ujurahum wa yaziduhum min fadlihi. Waɗanda suka yi imani, suka yi ayyuka na ƙwarai, Allah zai cika musu ladarsu a gobe kiyama, ya ƙara musu wani abu daga cikin falalace. Wa amman ladina stankafu wastakbaru fa yu'adhibuhum azaban alima. Amma waɗannan da suka kyamaci bautar Allah, suka kyamaci bayin Allah, suka yi girman kai, suka yi faɗi a doron ƙasa, suka dinga wulaƙanta bayan Allah, Allah zai azabtar da su azaba mai raɗaɗi, in ji Allah. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyyan wala nasira. Ba za su taɓa samun wani majabinci ba, wani mataimaki ba a ƙasa ga Allah a gobe kiyama. Mu nisanci girman kai a cikin rayuwa. Haka ma Allah ya ambata mana duk waɗanda suka girman kai ba za a taɓa buɗe musu ƙofofin sama ba, ba za su taɓa shiga gidan aljanna ba. Innal ladhina kadzabu bi ayatina wastakbaru anha.
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح أبواب لا تفتح لهم أبواب الجنة أبواب السماوات
lahum أبواب السماء. Sama'i wa la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamal fi sammil khiyat wa kadhalika najzil mujrimin. Waɗannan da suka ƙaryata da ayoyin Allah, suka yi girman kai, ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba sai an ɗauki ruhukansu bayan sun mutu, an tafi da su zuwa sama, a ƙwanƙwasa a buɗe, a ce wa kuke tare da shi ne? Wane ne ta ƙadarin nan mai wulaƙanta bayan Allah a doron ƙasa? Wane ne wanda bai san darajar bayan Allah ba? Shi ne dai, shi ne dai. To sai a ce irin wannan a koma da shi, ba za a buɗe mishi ba, a mai da shi ƙasan ƙasa ga baki ɗaya cikin bala'i, saboda ta ƙadari ne, ya shiga a cikin gona ta Allah. Sannan ba zai shiga gidan aljanna ba har sai raƙumi ya shiga a cikin kusurwar allura. Akwai ko lokacin da raƙumi zai shiga kusurwar allura? Kenan dai babu shi, babu gidan aljanna. Wasu malamai ke cewa aljamal nan ana nufin igiyan nan da ake ɗaure jiragen ruwa da ita. In dai har za ta yi shiga a cikin kusurwar allura, to mai girman kai ta ƙadari zai shiga cikin gidan aljanna. Haka Allah yake saka mujrimai. Allah ce innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina. Waɗanda ke girman kai a cikin ibadata za su shiga jahannama suna kaskantattu. Ya inganta a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ingantacce, wanda ke cikin Sahihul Bukhari hadisi na 4850, Muslim hadisi na 2846. Annabi Muhammad ya ce ihtajjatin naru wal janna, wuta da aljanna Sun yi musanyar lafuzza, sun ɗan yi jayayya, an tattauna, an ɗan yi muhawara. Faƙalat hazihi, sai wannan ita wuta ta ce, yadkhuluni aljabbaruna wal mutakabbiruna, taƙadaru da masu girman kai suke shiga a cikina, in ji wuta. Wa qalat hadhihi, ita ko wannan aljanna, Allah ka samu a cikinta, tace yadkhuluni du'afa'u wal masakinu, masu rauni miskine suke shiga a cikina.
Amin.
Fa qala Allah, sai Allah ya shiga tsakaninsu, azza wa jalla li hadhi, ya ce ma wannan ita wuta kenan, anta azabi u'adhibu biki man asha'u, ke azaba ta ce, ina azabtarwa a cikin ki wanda na ga dama cikin bayina. Wa qala li hadhihi, ya ce ma wannan ita ko aljanna, anti rahmati arhamu biki man asha'u, ke ko rahama ta ce, jin kaina ce, ina jin kai a cikin ki wanda na ga dama daga cikin bayina. Wa likulli wahidatin minkum mil'uha, kuma kowace daga cikin ku wallahi sai na cika ku, inji Allah madaukakin sarki. La'amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in, wallahi sai na cika wuta da aljanna gabaki ɗaya da mutane, inji Allah. Wuta hatta dinga roƙon ƙari, hal min mazid, ko akwai ƙari ya Ubangiji, ban cika ba. Ya inganta hadisin Annabi Muhammad, ingantacce a cikin Sahih Muslim, hadis na 107. Annabi Muhammad ya ce thalathatun la yukallimuhum Allah yawmal qiyamah, group na uku guda na mutane Allah ba zai musu magana ba a gobe kiyama. Wala yanzuru ilaihim, kuma ba zai kallace su ba. Wala yuzakkihim, kuma ba zai tsarkake su ba. Wala hum azabun alim, kuma suna da azaba mai radadi, inji Annabi Muhammad. Shaykhun zanin, tsoho mazinaci, ya tsufai koma zuwa ga Allah, amma har yanzu ne yake a cikin rayuwa ta. Wa malikun kadhabun, haka ma da shugaba mugun makaryaci. Akwai alƙawari na ƙarya ga al'umma, ko an iya faɗi idan aka ci za a yi mutane kaza da kaza, za a gina musu bohol bohol, za a mai da ilimi ga baki ɗaya ya koma gashi nan dai free of charge, za a yi kaza da kaza, za a yi kaza da kaza, in kuka zaɓe mu za mu kaza wannan fa. Amma daga baya bayan an ci fa, sai abu ya koma nasiyan mansiya indahum ba, amma inda Allah laysa nasiyan mansiya. Su auren su sun manta, amma Allah bai manta ba. Wallahi sai an sake tayar da wannan alƙawarin, kuma sai an cika shi. Wa a'ilun mustakbirun, haka ma da talaka mai girman kai, maɗauka kai, babu ko sisi, sai mugun faɗi a cikin rayuwa. Bai aje ba, bai ba da ajiya ba, amma sai mugun girman kai. Ya sajuda zuwa ga Allah, ya nemi kasuwancin shi da yake wannan fai ci gaba, amma kullun girman kai, a shiga cikin tufafin da babu wannan fa, sai an ji an aro, sai an ji aimi da sauransu. Annabi Muhammad ya ce a cikin wani hadisi, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin. Ba zai shiga aljanna ba duk wanda ya zamto a cikin zuciya ce akwai kwatankwacin ƙwayar azzara na girman kai. Qala rajulun, sai wani mutum ya ce, inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana wa na'aluhu hasana. Mutum ne fa ya manzon Allah, yana son ya sanya tufafi kyawawa a budget capacity wannan fa, takalma masu kyau su ma wannan fa, macin kala yana so ya manzon Allah, a dai fito wannan fa capacitated mutum wannan. Qala, sai ce, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah kyakkyawa ne kuma yana son kyakkyawan abu. Ka sanya sutura mai kyau a cikin al'umma, kai shiga kyakkyawan nan fa, amma kada ka manta da hakkin bayin Allah. Alkibaru, abin da a girman kai, batarul haqqi wa gamtun nas, kin gaskiya da kuma wulaƙanta mutane. A wani hadisi manzon Allah ya ce, afwan ya sahibul waqt, sun fahimta idan Annabi Muhammad ya ce, bainama rajulun yatabakhtaru, wata rana wani mutum yana tafiya a doron ƙasa, yana girman kai, yana tafiya takama, yamshi fi burdaihi, yana tafiya a cikin tufafin shi wannan fa, mayafin shi guda biyu, ya sanya shadda wannan fa gizna, yana tafiya a doron ƙasa, ga takalma wannan fa, daga duba naka ka dubi nashi ka san ba ɗaya ba ne ga baki ɗaya. Waɗannan made in Japan ne, kai kuma made in Sokoto ne ga baki ɗaya. Yana girman kai wannan fa. Qad a'jabatu nafsuhu, ran shi ya burge shi wannan fa, yana ganin kai, yana dubin jiki, yana tafiya, ko sallah ya zo wannan fa bai ruku'i daidai saboda kada karin guga ya lalace ga baki ɗaya.
In sujuda ce ita ma karan kanta haka. Fa khasafa Allahu bihi al-arda, sai Allah ya umarci ƙasa ta tsage ya fada a cikin ta. Fa huwa yatajaljalu fiha ila mil qiyama, yana nan tafiya yake a cikin ta har zuwa ranar kiyama, in ji manzon Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani, yana mai hikaituwa game da Luqman bawan Allah, yana ma dan shi nasiha. Yace wala tusair khaddaka lin-nas wala tamshi fil ardi maraha inna Allah na'am innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula wala tusair khaddaka lin-nas wala tamshi fil ardi maraha. Taka dinga ɗauka wuya, ɗaukar kai a cikin al'umma a doron ƙasa, kana tafiya ta takama ta jin izza. Wannan fa in ka zo da an malafi zaka ce ji wannan ɗan kaza, mu da ke da gwamnati, mu da ke da kaza, zaka sa duk a tashi unguwarsu gaba ki ɗayanta. Zaka sa a kori mahaifin shi wurin aiki ko a kori shi wurin aiki saboda mukamin da kake da shi. Wannan fa ya ce ya kai ɗana, kakka dinga wulaƙanta mutane a doron ƙasa, kada ka dinga tafiya ta takama a doron ƙasa. Allah bai son masu takama, Allah bai so. Wa qasid fi mashyik waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir. Ka sassautar da tafiyarka a doron ƙasa, kai tafiya ta bayin Allah. Kada ka dinga ɗaukaka sauti wannan fa, kana zagi, kana aibanta bayin Allah, saboda mafi munin sauti shine sautukan jaki. Kada kai wannan, kai kwaikwayo da rayuwa ta Annabi Muhammad. Allah ya aiko mala'ika zuwa ga manzon Allah, ya ce ya Muhammad, so kake a sanya ka malikar rasula au abdar rasula, manzo basaraki wannan fa mai mulki, ko kuma so kake ka zamto bawan Allah manzon Allah? Ya ce balla abdar rasula, ina so in zamto bawan Allah manzon Allah. Wata riwaya mala'ika Jibril ya ce tawadu'a li rabbika ya Muhammad, kai tawalu ga Ubangijinka ya kai Muhammad. Sai zabi wannan, ya ce akulu kama ya akulu al-abd, in ci kamar yadda bawa ke cin abinci, in sha kamar yadda bawa ke shan abin sha, in yi tafiya kamar bayan Allah a doron ƙasa. Zama na manzon Allah irin na bayi ne, ba bambanci. Annabi na kwana akan ƙasa, yana kwana akan wundi, yana kwana akan tabarma. Babu iya condition a ɗakin Annabi Muhammad. In ya kwanta ya farka, tabarma ma na kwanta mashi kan fata ce shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ƴan uwa musulmi mu gyara halayen mu, girman kai ba na bayan Allah ba ne. Shi yasa wani malami yake cewa yana mai jan hankali kan lamarin girman kai wannan fa lokaci ya riga da ya yi. Yana mai jan hankali game da wannan, cewa game da lamarin girman kai dan uwa musulmi ka nisance shi wannan fa ba naka ba ne, kai bawan Allah ne, ka kaskantar da kanka. Annabi Muhammad ya ce man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah, duk wanda ya kaskantar da kai ga Allah to Allah zai ɗaukaka shi. Annabi Muhammad ya ce ku kaskantar da kai, Allah ya umarce ni, ya min wahayi cewa an tawadu'i, ku kaskantar da kanku ga bayin Allah, hatta la yafkhara ahadun ala ahadin wala yabghi ahadun ala ahad, har sai ya kai da wani ba zai muna alfahari ba, wani ba zai wulaƙanta wani ba. Haka wulaƙanta shi komai dukiyar da Allah ya baka, zauna tare da su. Wala tamuddanna aynaka ila ma mata'na bihi zahratal hayatid dunya ba linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun kum. Haka daga idanun kama dubin masu kuɗi masu hali, kai duk an cuce ku gabaki ɗaya. Duk waɗannan masu halin sun shiga gidajen sun ci amana ku gabaki ɗaya. 'Yan siyasa sun ci amana ku, da haka kai ma in ka samu zaka ci amana na ƙasa gare ka gabaki ɗaya. Wajanif sa'ar al-khadd idza sa'adaka al-jadd wa zumma al-lafz in nadd fama as'ada man zam warish marish wal has bima amma wa ma khas wala tastami' al-adl wa nazziha an ad-damm. Wajanif sa'ar al-khadd, ka nisanci ɗauka kai ga al'umma, haka wulaƙanta su a duk lokacin da kaga Allah ya taimake ka ya baka arziki. Sannan ka gyara lafazinka duk lokacin da ya ɓaci an cin ma wani don Allah ka taimaka min, kaka ce ku dai koken ku ya fi ku yawa ko doshi, kullum a taimaka muku wannan fa, kullum a muku kaza da sauransu. Kaka yi haka, ka gyara lafazinka. In babu Ka faɗi kalma mai kyakkyawa, don Allah ka haƙuri ne, shikenan. Allah maɗaukakin sarki ka shigar da mu, ka sa albarka cikin rayuwarmu. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Ya hayyu ya qayyum يا حليم يا علي يا عظيم يا قوي يا غفور, نسألك اللهم بعزتك الذي لا يضام وبملكك الذي لا يضام وبنورك الذي ملأ أركان عرشك أن تغفر لنا ذنوبنا يا رب العالمين، وأن ترحمنا يا عزيز يا وهاب. Allahumma arhamna innaka antal ghafurur rahim. Ya Allah ka gafarta mana, ka sa albarka cikin rayuwarmu. Ya Allah ka tabbatar da mu akan as-siratul mustaqim. Allah ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad. Ya Allah madaukakin sarki ka saka mu iyayenmu da alkhairi. Allah ka ji kansu ka musu rahama. Allah ka sa makomar mu da tasu gabaki ɗaya gidan aljanna ne. Ya Allah dukkanin kuncin da ke damun mu Allah ka kawo mana ya rabbal alamin. Ya Allah ka tabbatar da farin ciki a cikin zukatanmu. Allah ka sa aljanna firdaus ce makomar mu a gobe kiyama. Ya Allah bala'ukan da ke faruwa a duniya ga bayanka musulmai Allah ka mana ƙarshen su. Bala'ukan da ke faruwa a ƙauyuka na Najeriya na musulmai ya Allah ka mana ƙarshen su ya rabbul alamin. Ya Allah ɗinnan goma na ƙarshe da muke tunkara Allah ka sanya mu daga cikin waɗanda zaka datar da su da dacewa da dagalar qadari da ibada a cikin shi imanin wa ihtisaba. Ya Allah dukkanin abin da muke gabatarwa cikin Ramadan na alkhairi Allah ka karɓa muna. Allah ka tsarkake zukatanmu daga riya. Allah ka tsarkake zukatanmu da hasada. Allah ka tsarkake zukatanmu da girman kai. Allah ka tsarkake zukatanmu daga dukkan wata mummunan ɗabi'a da baka so ya rabbul alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.